Ƙarin bayani da ya kamata in yi.
To, Allah ya taimaka.
Akwai matsaloli da aka ɗan fuskanta wanda waccan gwamnati da ta gabata ta jawo su muka same su. Muna da ɗalibai a ƙasar Sudan waɗanda matsalar yaƙi ta tarwatsa su suka dawo gida. Muna da ɗalibai a ƙasar Cyprus suna can, an kai su can wurin an yi watsi da su, ba a kula da su ba. Muna ɗalibai a India, duk kuma su ma suna can wurin, waccan gwamnati ta kai su ta ajiye su, aka ƙi kulawa da su shekaru sama da 2, wasu ma daga cikin su shekara 3. Gwamnatin da ta kai su ta ƙi biya musu kuɗaɗen makarantu, ta ƙi biya musu hata da resident permit na nasu wanda za su ci gaba da zama 'yan ƙasar kamin a samu aurewar matsala, an ƙi biya musu. To waɗannan matsaloli wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta shigo ta yi ruwa ta yi tsaki a kai, wanda halin yanzu ɗalibanmu da suke Sudan wanda su 66 yaƙi ya tarwatsa su an dawo da su gida. Akwai 14 daga cikinsu wanda suna shekara ƙarshe za su kammalawa. To amma kuma an watse su, sun shekara 4 wanda suka yi karatun nasin, amma kuma ba su yi jarabawa ba, kuma gashi an tarwatse su. Dole gwamnatin Dauda Lawal ta tako da wani mataki wanda aka ɗauko ɗaliban nan guda 14, muka sulhunta da makarantar a can Sudan, suka turo malamai guda uku, muka biya musu kuɗin jirgi zuwa da komawa, muka biya musu kuɗi daga Abuja zuwa Sokoto, muka yarjejeniya da jami'a asibitin ƙwarewa na Usman Danfodiyo da ke Sokoto da kuma shi shugaban jami'a Professor Bilbis, muka sasanta, aka zo malaman aka ɗauki yaran nan daga nan, muka kama musu wurin kwana, muka ba su abinci, suka yi kwana 10 suka rubuta jarabawa suka kammala. Ranar Juma'a waɗannan malamai suka ɗauki jarabawa. Ba a biya su ba ne ko a'a an biya su sun ƙi aikin ne? Idan ba a biya su ba ne, me yasa ba a biya su ba? Idan kuma a'a sun ƙi ayyuka ne an ba su kuɗin, to dole sai a tafi ga hukuma a ga cewa to ga kuɗin jiha an ba su su yi aiki, ba su yi aikin ba, don haka hukuma ta umarce su da su koma a je a yi aikin nan. Duka an ɗauki matakan da ya kamata. Akwai kwamiti da aka naɗa na musamman wanda ke kewayawa duk waɗannan makarantu ya gani ayyukan da aka ce za a yi, an yi su ko ba a yi su ba. Idan ba a yi su ba, me hana a yi su? Sannan a gano a san ya za a yi a kammala su. Wanda aka fara a ci gaba da su, wanda aka kusa kammalawa a kammala su, wanda ba a fara ba to a fara su a ci gaba domin ilmantar da 'ya'yan jihar Zamfara.
Masu sauraron mu, kai tsaye kuke sauraron mu a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita tare da Malam Wadato Madawaki, mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, wanda ya walwala zai ɗauka bisa alhaki da kulawa da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna His Excellency Dauda Lawal ya baiwa wannan ma'aikata domin ganin cewa ta kawo sauyi wanda ya dace domin ci gaban ilimi a wannan jiha. Ta akwatunan rediyo da mawayin salula da shafin mu ta yanar gizo www.goldcityfmgusau.com. A yau kuma muna tare da babban bakon namu, wato mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Malam Wadato Madawaki. Assalamu alaikum. Hello. Hello. Idan an bugu a yi ƙoƙari a ji akwatin rediyo ko wayar salular da ke kusa domin inganta sautin. Salamu alaikum. Hello. 08084176761. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Sannu da aiki.
Alhamdulillah.
Madalla.
Na'am.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Babban bako yana ji yana godiya.
Madalla. Mun kana magana da maman Hafsat da Ƙauran Namoda.
Maman Hafsa daga Ƙaura, kin ji bayanin mai girma kwamishinan ilimi, a matsayin ki na uwa, wacce gudunmuwa ko fata alheri kike da shi?
Eh, a gaskiya to da farko dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Domin dukkan bayanai gaskiya sun yi, mun ji daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske kan bayanan da muka ji a matsayinmu na uwaye na yara.
Na'am.
Domin ilimi shi ne abu mai inganci, duk abin da za ka ba yaro ka ba shi ilimi ba aikin banza. Sannan malamai ma kamar yadda ya bayani. Duk yadda za a gyara makarantu, a gyara abubuwa, ba a gyara malamai ba, to gaskiya akwai matsala. Amma yanzu ya yi bayani mai inganci wanda duk malamin da ya jiya gaskiya zai ji daɗi sosai da sosai.
Na'am.
Ya taimake su Ubangiji, abubuwan da suka samu gaba na alkhairi.
Amin.
Allah ya taimake su.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya musu jagoranci. Allah ka ba su ikon yi mana adalci.
Amin ya hayya qayyum.
To amin. To Mama Hafsa, mai girma kwamishina da yadda nuna tana biye da sauraron shirin a tun da farko. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, wa ke kan layi?
Yau sai Malawali, barka da ƙoƙari, barka da aiki, barka da yamma.
Barka da wannan lokaci.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To masha Allah.
A kwamishina, dama kowa ya san tun kafin ma ya kai ga wangan madafun ikon. Kowa ya san mutum ne wanda yake jajirtacce. Wanda yake da dama za ka same shi.
Alhamdulillah.
Ni shahidi ne a makarantu yakan taimaka ga littafai, musamman ma akwai wata makaranta da Nagarta da ke birnin ruwa mai kallon police station. Duk makarantar za ka same su, wallahi ya ba su littafai waɗanda ke suna abin ga kwamishina. Allah ya saka mana alheri.
Amin ya Allah.
Kwamishina, abin da muka so don Allah sai mu ƙoƙarin da muke yi da Allah kamar da asibitin Shagari akwai matasa waɗanda ke suna neman irin wannan tallafi. Da Allah a wasu a cigaba taimaka masa, Allah ya taimaka maka, Allah ya saka.
Amin ya Allah. To kaɗe kaji.
Ai Allah ya so ya yarda, kamar yadda ya magana, in Allah ya so ya yarda, mun san jihar Zamfara tana tare da kuma matasa wayanda suna neman a taimaka musu musamman domin tallafa ma rayuwarsu su samu ingantacciyar rayuwa. To ta wannan bangarora akwai ɓangare da muke ƙoƙarin mu kawo na ganin cewa an koya, an farfado da a wannan abin da ma'aikatanmu na koyon sana'o'in hannu wanda muke ganin za mu iya amfani da su mu taimaka ma matasanmu domin su samu sana'o'i wanda za su iya koya, su iya su samu su tsayu da ƙawunsu ba tare da suna gwagwarmayar siyasa ba. Mu abin da koyaushe muke cewa, harkar siyasa da banga ta siyasa ba rayuwa ba ce ga matasanmu. Abin da an rayuwa, su samu sana'a, su samu ayyuka na hannu ko kuma ma na hukuma wanda za su iya yi domin su taimaki rayukansu, su taimaki iyayensu, kuma su taimaki al'umma baki ɗaya. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam. Ka ja rediyon nan ko wayar da ke kusa. Hello. 08084177761. Assalamu alaikum. Hello. Hello. To injiniyanmu dai sun faɗa idan mutum na barin waya salula buɗe ko kuma rediyo kusa, to sadarwar kan kawo cikas a wajen sadarwa. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi nisanta da wannan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ka buɗe muryarka. Ka buɗe muryarka.
Alaikum.
Na muna jin ka yanzu.
Yau ana magana da Usman Lawal.
Usman Lawal, muna jin ka, muna tare da kai. Wace gudunmawa kake da ita a cikin wannan shiri?
Da farko dai ina ma bako kwamishina barka da zuwa, ko muna mai fata alkhairi, kuma muna godiya da irin gudunmuwa wanda yake bayarwa sosai.
Alhamdulillah.
Sannan ne kuma muna ƙara kuma jinjina da ga mai girma gwamna Honorable Dr. Dauda Lawal Dare da irin gudunmuwar da yake bayarwa ta ɓangaren ilimi da ma ɓangarori na baki ɗaya. To da yake ni ɗalibi ne a Federal University Gusau, ina kuma wannan level, da Allah muna neman agaji daga mai girma kwamishina kuma da mai girma gwamna akan wanda ya rayuwa ya kasance ga kuma registration ya yi tsada. Muna nema da Allah a taimaka mana, da Allah a tallafa mana.
Na'am. To yayi.
Na ɗauke da na biyu kuma muna ƙara godiya da irin yadda yake ba mu gudunmawa shi mai girma gwamna. Sannan jami'a mu tun kafin ya zama gwamna yana mu da titi, yana wani abubuwa da dama, muna godiya sosai. Da Allah fatan mu da Allah a taimaka mana da Allah da wani kaso da Allah ko da ba gaba ɗaya ba ne a cikin registration ɗin mu. Da Allah a taimaka mana saboda yanayin rayuwa ya yi tsada, kuma ga wallahi da yawan mu ba su ne da hali. Mafi yawanci sai talakawa. Da Allah a taimaka mana, kuma gashi kuma lokaci yana kurewa, an kusa exam. Dan next year za a fara exam. Muna godiya sosai.
Na'am. To ke dai kaji wannan.
Gaskiya Malam Usman Lawal, mun ji ƙorafinku kuma mun ji abin da kuke nema daga hannun gwamnati. Kuma ina tabbata muku shi mai girma gwamna Dauda Lawal ya ba da umarni kuma an naɗa kwamiti wanda yake dubawa ta hanyoyin da ya kamata a bi a tallafa ma ɗaliban jihar Zamfara wanda ya kamata a taimaka musu, ganin cewa gwamnatin tarayya ta tsula makaratun jami'o'i kuɗi masu yawa da yake karatu yana so ya fi ƙarfin Talaka. To amma ya sa an yi kwamiti, kuma mun sa kwamiti ɗin yana dubawa, ba wai nan jami'a ta Gusau ba, dukkan jami'o'in da muke da su inda muke da 'yan Zamfara, wani hanya ce gwamnati za ta shigo ta taimaka musu, a ba su tallafin da zai taimaka musu a ga cewa sun samu kammala karatunsu cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da sun yi asarar karatu ba. Don ba jin daɗin mu ba ne, ba amfanin mu ba ne a ce ɗalibai sun yi nisa da karatu, ko da ma yanzu suka shiga, a ce an waye gari a wannan al'amari ba su samu tallafi ba. Bugu da ƙari, daga cikin 'yan majalisunmu a kusan fara ba da gudunmuwa. A mai girma sanata na Zamfara ta Tsakiya, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, ya ba da gudunmuwa wanda aka ba ɗalibai daban-daban na makarantu har guda 200 tallafi na kuɗaɗe daban-daban domin su taimaka musu su ga cewa an ci gaba da karatu, wanda da tsakanin satin da ya wuce zuwa yau an rarraba mu abin da ɗalibai wayannan kuɗi na tallafi mutum 200. Kowace ƙaramar hukuma an ɗebi ɗalibai waɗanda an ka taimaka musu da wannan. To amma shakundum idan gwamnatin ta jiha ta shigo, to shi ne za a yi shakundum. Kuma muna kira ga sauran 'yan majalisu da sauran kuma ko da wani ɓangare, don yanzu ba magana harkar siyasa ba ce. Duk ɗan Zamfara, yaro ɗan Zamfara ɗan Zamfara ne, idan ya girma ya ilimi Zamfara zai taimaka mawa. Muna kira ga dukkan 'yan majalisunmu da su yi koyi da distinguished Senator Ikira Aliyu Bilbis, su kawo gudunmuwarsu domin a taimaka ma al'umma, 'ya'yanmu su samu ingantaccen ilimi, domin a rage musu raɗaɗin wannan kuma a taimaka ma iyaye.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Suna na Hausa Umar Salihu.
To madalla, kuma barka da wannan marece. To madalla, ka ji mu da mai girma kwamishina.
Ina mai barka da zuwa.
To mai girma kwamishina. Na'am.
Ina barka.
Na'am.
Na'am. Daga farko dai Sunana Kwamar Salihu daga Birnin University Gusau.
Na'am. Na'am, ABG.
Da ɗan uwa na kira zuwa ga kwamishina, to don Allah mu ma muna neman tallafi da agaji zuwa ga mai gwamna, don Allah mata, don wallahi ɗalibai suna cikin wani hali. Don mafi wallahi ba za mu iya biyan kuɗin makarantar nan ba. Sai sun kai aiki biyu, uku, huɗu. To muna neman tallafi da tallafi zuwa ga girma excellence da Dauda, don Allah a taimaka a yi mana agaji. Shine na zuwa ga mai girma kwamishina, kuma Allah ya saka da alheri. Muna godiya da ma da ake bawa a ɓangaren ilimi.
No man. To madalla, muna godiya. Shi wannan shi ma da wani ɗalibin ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wace o yaro ce wanga da ƙarhinta?
Hawwa Abubakar Unguwar Rogo.
Hawa Abubakar Unguwar Rogo. Ta ha'u, kin ji bayanin kwamishina, wacce fata ta alheri ko gudunmawa kike da ita?
Da farko dai ina muku fatan alkhairi na shigowar ku, Allah ya sa ku koma lafiya.
Amin ya Allah.
Sannan na ji kowa na ta ba da nashi al'amura. Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. To mu ma dai har yanzu dai muna nan dai muna roƙon nan game da makarantun. Mu abin da muka so kamar dai ga unguwar Rogo, 'yan Allah ya cika muna.
Ƙauren na moda.
A matsayin mu na uwayen ɗiya kuma muna wakilai ga mutanen garin. Don Allah wani abu ne muka sa a taimaka mana da cewa kamar firamare ɗin da an gare mu unguwar Sarkin Musulmi. Da firamare ɗin da an gare mu unguwar Rogo ita ce Fagoji. To taimakon da muka so mu in son samu ne gwamnatin nan ta dibe mu da idon rahama. A taimaka mana firamare ɗin unguwar Rogo ta zama firamare gaba ɗaya da unguwar Sarkin Musulmi da Fagoji. Sauran kuma ita kuma unguwar Sarkin Musulmi ta koma mana sakandiri domin yaranmu suna cikin mawuyacin hali. Gaskiya ga tafiya wurin zuwa makaranta, wasu ƙaura Sabon Gari. Eh, in dai da hali a dibe mu da idon rahama. Ubangiji Allah ya sa a tashi lahiya, Allah ka iya muna kuma Allah ka yi kariya.
Amin ya Allah.
Daga Hauwa Abubakar, ina gaida manyan baki.
To madalla, mai girma kwamishina. To madalla.
To.
Kaji bayana wa unguwar Rogo. Na'am, da gudunmuwa a cikin wannan shiri, kuma ka dai kaji tana magana to makarantar a inganta ta ta zama firamare.
Na'am.
Kuma suna roƙo a samar da akalla sakandare ko ƙaramar sakandare wanda zai ba da dama ɗaliban nasu su abanga.
Idan na fahimci ita Hajiya Hawa Abubakar Unguwar Rogo tana magana cewa akwai firamare din, sai dai sauran rabu, sannan sakandare din kuma suna buƙata a samu sakandare din, ba haka ba yaran su ma zuwa sakandare sai sun tafi ƙaura. To akwai buƙatar cewa makarantar guda a mai da ita sakandare, makarantar guda a bata kawai firamare gaba ɗaya. To ina tabbata mata in Allah ya so yarda za mu naɗa kwamiti ya je ya duba, ya ga yanayin wurin, ya ga abubuwan da ya kamata a yi. Da aka ga cewa akwai cancantar a yi wa'annan abubuwan, to za a ɗauka wannan a mai da ita firamare tsundum, ita kuma wannan a mai da ita sakandare, domin kusanci da rage tsananin wahala da za su yi ta zirga-zirga daga tashi daga unguwar Sarkin Musulmi da kuma unguwar Rogo zuwa Ƙaura domin karatu, domin amfanin karatu da kuma samun inganci shi, ɗalibi ya kasance yana samun shi kusa gare shi, ba sai ya yi wahala ba, saboda nisantar makaranta ga ɗalibi tana iya kawo wa jayewa daga karatun, a samu matsala, a samu cewa karatun ba za a yi shi ba ko kuma za a samu ingantacce ba saboda matsalar tafiye-tafiye zuwa da dawowa. To za a duba wannan in Allah ya so yarda, kuma za mu ga cancanta abin da ya kamata a yi, kuma za a gudanar da shi insha Allah.
To madalla, masu sauraron mu dai kun ji mu kai tsaye a cikin wannan shiri tare da Malam Wadatu Madawaki da girma kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara. Babana, ba zan ƙyale ka haka nan ba, ina jin sai na tahi a siyasance na kwatso kayan mu yi sallama. Na san yanzu kana tare da ragama kuma za ka yi hulɗa da 'yan siyasa yanzu gabar da aka shigo ta ɓangaren hulɗa ko gyaran makarantu ko makamancin haka. Kuma sau da yawa kowa san 100% ba za ka bari al'amuran su lalace ba, ko da da wata alaƙa ko kusanci makamancin haka, ba ce sauke nauyin da yara ta ga wayanka. Na san kuma kana da shauƙin yin wannan batu le na kawo kan gaban ne domin in tunasar da kai ko ya maka matashi a kanta. Na'am.
To alhamdulillahi, ita siyasa ita kawo mu wannan wuri da muke ciki da wannan matsayi da Allah ya ba mu duka a siyasance, dalilin siyasa ya sa muka zo wannan. Amma ina koyi da shi jagora ta tamu, shi mai girma gwamna Dauda Lawal, akan maganganun da yake duk inda ya tafi. Maganar shi shine cewa mun taho a wannan tafiya ne tsakani da Allah. Ba mun taho wannan tafiya domin neman kuɗi ba ko domin mu arzuta mu kawunan mu. Alhamdulillahi, ko da muka shigo harkokin siyasa, gwargwado Allah ya suturta mu, ya ba mu dan gwargwado arzikin da za mu iya rufa mu kan musu asiri ba tare da mu yi abin nan ba. Amma mun shigo harkar siyasa ne domin mu ga cewa yaya za mu ba da tamu gudunmuwa domin mu kawo maslaha da sauƙi cikin yadda Allah ga al'ummar jihar Zamfara. To da haka duk abin da muka sa mu gaba muna yin shi ne gaba gadi da tunanin cewa akwai gobe kiyama inda Allah zai tsaye da mu ya muna tambayoyi akan abubuwan da muka gudanar. Yes, ɗan adam muke, muna da ajizanci, amma muna so Allah ya dubi zuciyarmu ya ga cewa ai mun kamanta gaskiya a cikin abubuwan da muka gudanar lokacin da muna riƙe da ragaman mulki, domin aro ne aka ba mu.
Mutum ya fara aji bai sa silin bai
yawa bashi haka. Haka duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu shi ne tsakani da Allah. Duk abin da ya kamata a kai ga talaka, to za mu ƙoƙari mu ga cewa ya kai ga talaka.
Alhamdulillah.
Duk wani haƙƙi na al'umma da ya kamata mu sauke, za mu iya yin mu ga cewa mun sauke haƙƙin na a siyasance ba tare da mun nuna bambanci ba. Don yanzu an wuce ɓangaren da a ce a nuna bambanci. Yanzu wannan nauyi da Allah ya dora muna, da ɗan APGA, da ɗan YPP, da ɗan APC, da ɗan PDP, duka yanzu al'ummar jihar Zamfara ne. Duk abin da aka samu daga gwamnatin tarayya haƙƙi ne na al'ummar jihar Zamfara. Da haka duk abin da za mu yi, za mu yi shi ne domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara, domin kuma su samu sa'ida. Haka harkar ilimi, babu ruwana daga jam'iyyar da ka yi, 'ya'yan kowa na zuwa su zo su yi karatu. Ya da 'ya'yan nan ba su ne siyasa ba, ba su ne 'yan siyasa ba, amma kuma duk abin da ake kawo na harkar ilimi na 'ya'yan jihar Zamfara ne. Da haka za mu yi tsaye mu ga cewa duk wani wanda adda haƙƙi a matsayin shi na ɗalibi, to gwargwadon hali an ba shi haƙƙin nan in Allah ya so ya yarda.
Na'am. Na san duk da ɗalibai sun bugo, a cikin tsarin bayananka akwai miƙa saƙon a jajanta da fata ta alheri da kuma roƙon ainihin samun kai ƙarshen matsaloli a ɓangaren sha'anin tsaro, wanda kusan su ne suka kusan gurgunta tafiyar da lamuran ilimi a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Musamman ga ɗalibanmu na FUG da wanda mai girma gwamna ya je kusan su biyu, zuwa na farko da kuma zuwa na biyu, da mai girma minista mai kula da ainihin kwamishina, wato minista ta humanitarian da sauran masu ruwa da tsaki. Mai girma kwamishina da kansa A madadin wannan ma'aikata zai miƙa wannan jaje ga ita hukumar wannan jami'a da ɗaliban baki ɗaya.
Na'am. Kamin in yi wannan jaje, akwai ɗan ƙarin bayani da ya kamata in yi.
To, Allah ya taimaka.
Akwai matsaloli da aka ɗan fuskanta wanda waccan gwamnati da ta gabata ta jawo su muka same su. Muna da ɗalibai a ƙasar Sudan waɗanda matsalar yaƙi ta tarwatsa su suka dawo gida. Muna da ɗalibai a ƙasar Cyprus, suna can, an kai su can wurin an yi watsi da su, ba a kula da su ba. Muna ɗalibai a India, duk kuma su ma suna can wurin, waccan gwamnati ta kai su ta ajiye su, aka ƙi kulawa da su shekaru sama da 2, wasu ma daga cikin su shekara 3. Gwamnatin da ta kai su ta ƙi biya musu kuɗaɗen makarantu, ta ƙi biya musu hata da resident permit na nasu wanda za su ci gaba da zama 'yan ƙasar kamin a samu aure matsa, an ƙi biya musu. To waɗannan matsaloli, wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta shigo ta yi ruwa ta yi tsaki a kai, wanda halin yanzu ɗalibanmu da suke Sudan wanda su 66 yaƙi ya tarwatsa su, an dawo da su gida. Akwai 14 daga cikinsu wanda suna shekara ƙarshe za su kammalawa. To amma kuma an watse su, sun shekara 4 wanda suka yi karatun nursing, amma kuma ba su yi jarabawa ba, kuma gashi an tarwatse su. Dole gwamnatin Dauda Lawal ta tako da wani mataki wanda aka ɗauko ɗaliban nan guda 14, muka sulhunta da makarantar a can Sudan, suka turo malamai guda uku, muka biya musu kuɗin jirgi zuwa da komawa, muka biya musu kuɗi daga Abuja zuwa Sokoto, muka yarjejeniya da jami'a asibitin ƙwarewa na Usman Danfodiyo da ke Sokoto da kuma shi shugaban jami'a Professor Bilbis, muka sasanta, aka zo malaman aka ɗauki yaran nan daga nan, muka kama musu wurin kwana, muka ba su abinci, suka yi kwana 10 suka rubuta jarabawa suka kammala. Ranar Juma'a waɗannan malamai suka ɗauki jarabawa nan da suka rubuta suka koma da su.
Alhamdulillah.
To kaga yanzu ba za su yi asarar karatun su ba wannan shekaru, tun da an yi musu jarabawa, Allah ya sa da rubutun da kwazon sai nuna sun ci jarabawa, shikenan sun kammala, za su ci gaba da zama su gida, kuma su kashi sakamakon su su zo a ga cewa ina ne za a gwamutsa su da harka ce kiwon lafiya, muna da buƙata da ayyukan su insha Allah.
Alhamdulillah. Wannan yabo ne yanda ya kamata a ce kusan an tayatawa ma
To kaga abin da muke dubi aiki da 'ya'yanmu ne, bai kamata mu bar su lalace ba. Kuma kai kana da ɗa, in ka bari ɗan wani ya lalace, to Allah ba zai bari naka yi albarka ba. Amma in ka kyautata ma ɗan wani, to Allah zai albarkaci naka. To ta wannan shine muke tafiya akan wannan. Idan muka ɗauka saura su kuma yara 52, muna yarjejeniya da sauran jami'o'i a cikin nan ne cikin Najeriya, waɗanda mun tura su sun je can hukumar ilmi ta ƙasa sun yi documentation wanda za mu rarraba su makarantu su ci gaba da karatun su domin su kammala. Sun yi shekara 3 ko 4 su zanna su kammala karatun su domin su ma su samu sakamako wanda zai taimaka musu ga rayuwarsu. Haka su kuma ɗalibanmu da suke a Cyprus, kwanakin baya an ga ana ta zauniya da su da hukumar wannan university din. To mun shiga tsakani, mun yi sasanci da su, kuma in Allah ya so ya yarda za su ci gaba da karatun su. Kuɗaɗen da ake bin su na waɗannan shekarun, gwamnatin Dr. Dauda Lawal za ta biya a tabbatar da cewa sun ci gaba da karatun su cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Haka su ma su wannan na Cyprus su 88. A nan kuma a India muna ɗalibai su ma 22 wanda su ma ana wannan ƙoƙarin a ga cewa an inganta karatun su, an tabbatar da karatun su ya inganta.
Alhamdulillah.
Bugu da ƙari, waccan gwamnati da ta gabata ta yi watsi da ɗalibai har na shekaru 3 wayanda ta ƙi biya musu abin da sakamakon jarabawa su wanda suka yi na NECO da WAEC, wanda a halin yanzu ɗaliban nan suna zaune a gida. Na farko sun bar makaranta, ba su da wani result wanda zai taimaka musu, wani sakamakon da zai ci su je ƙara ilimi, suna nan zaune ba a kula da su ba. Amma alhamdulillahi mun shiga a matsayin gwamnati mai kishi, mai son ci gaban al'umma, musamman matasa. Mun ga muna sasanci tare da waɗannan hukumomin jarabawa da mun ga cewa an samu wannan result ɗin. Sati 2 da suka wuce an samu sakamako na shekarar 2019, kuma mun umurci shugabannin makarantu, principal, mun ba su sakamakon abin da shaida ɗin nan, mun ce su rarraba, kuma mun tabbatar musu kada a anshi ko kwabo ga kowane yaro ko iyayen yaro.
Haka yanzu satin da za a shiga, waɗanda suka yi ƙananan sakandare, junior secondary school, suka ƙare, takardunsu na shaida wadda NECO ta aiko musu, su ma an karɓo su. Su ma suna nan, za a rarraba musu, za a ba principal su je su rarraba musu. Kuma su ma mun umarci su principal kada a anshi ko kwabo daga hannun waɗannan yara. Akwai result ɗin shekara ta 2020 da ta 2021, su ma satin nan da zai shigo hukumar NECO za ta zo, za mu iya sasantawa da su domin mu tabbatar da cewa an ba su sakamakon su ya fito, domin su ma su samu su wuce gaba domin su karo ilmi. Bugu da ƙari, wannan jarabawa da aka yi ta shekara ta 2023, alhamdulillah, ita ma hukumar NECO mun yi magana da su, nan da ƙarshen wata za su saki da zuwa ko da za a sake, in Allah ya so ya yarda, da ɗaliban jihar Zamfara za a saki wannan sakamako domin su ma kamar kowa su ga cewa sun samu sakamakon su cikin lokaci. To wannan waɗansu abubuwa ne da muke son su al'umma, musamman matasanmu, su fahimci cewa wannan ƙoƙari ana yin shi a tabbatar da cewa mu ba za mu banzarantar da a ilimin su ba da kuma rayuwarsu ba. Mu ba gurin mu ba ne su zo suna banga siyasa, suna yawon biyan 'yan siyasa a gida gida. Abinda a gurin mu, su san ciwon kawunan su, su samu ingantaccen ilimi ko su samu sana'a ingantatta wadda za ta ba su dama su je su tsaye da kawunsu, su nema har su taimaka ma wasu, insha Allah. To da wannan, kamar da kai magana, zan miƙa wannan sako na jajantawa don daga ga ita hukumar jami'a ta Federal University Gusau, tun daga shi shugaban jami'at da makaraban shi da malaman da ɗaliban da kuma iyayen yara waɗanda wannan ibtila'i ya shafa a kai, wanda kuma mun san al'amari ne wanda ke muƙaddari daga Allah. Allah ya riga kaddaro waɗansu al'amura sai sun faru. To duk da an san cewa al'amuran nan akwai buƙata a yi gyare-gyare, kuma kamar da kai magana, mai girma gwamna ya jagoranci tawaga ta farko wanda ya umarci mataimakin gwamna, Malam Mumuni, wanda muka tafi tare da shi, muka je muka duba lokacin da yaran suke a asibiti, muka duba su. To sa'annan gwamna da ya dawo ya tafi, kuma yanzu shekaran jiya ya sake komawa tare da ministan abin da kula da jin daɗin jama'a, wanda ministan jin kai, aka je kuma aka duba har aka sadu da yaran da so samu sauƙi, an zo an tattauna da su kuma an gana da su. Kuma muna tabbatar ma al'umma cewa wannan gwamnati tana da adalcin ƙoƙarin ta ga cewa an samu ingantaccen tsaro, ba kai a jami'a ba, duka faɗin jihar Zamfara. Kuma yadda gwamna ya faɗa, ya sake nanatawa, babu tunanin cewa wai akwai wata magana sulhu tsakanin wannan gwamnati da 'yan ta'adda. Sulhu kawai shine su aje makamansu, su dawo su karɓi zaman lafiya da kwanciyar hankali, zuwa yi tafiya a matsayin al'umma ɗaya mai son ci gaban kowa da kowa. Ba wai a zo a ce a yi sulhu don wai a riƙa ba su wani abu ba, ko a riƙa taimaka musu da wani abu, ko a riƙa ba su dukiyar jama'a da ana ba su. Babu wannan sulhu din. Sulhu kawai idan ba su aje makamai ba, a yaƙe su domin a tabbatar da cewa al'umma sun samu ingancin tsaro. Ina jajanta musu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin su, ya kare mu, ya kare iyalanmu, ya kare mutuncin mu, ya kare mutuncin iyalanmu, ya kare mutuncin kullum musulmi Allah duka.
Amin ya Allah.
Muna jajanta musu da wannan.
To ranka dai, muna godiya bisa karɓar goron gayyatar mu kuma da samu cikin gida.
To alhamdulillah.
A madadin shi janar manaja Injiniya Mustapha Rabi'u Bakura da dukkanin shugabannin sassan zartaswa. Muna godiya ƙwarai da gaske a bisa rungumar mu hannu biyu a matsayin abokan tafiya na yaɗa manufofi da ƙudurorin gwamnati, musamman ma dai shi ilimi, ɗaya daga cikin ƙudurora guda shida da His Excellency Dauda Lawal, da kuma irin faɗi tashin da kake yi domin ganin cewa ƙayan inganta sha'anin ilimi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na godiya ƙwarai da gaske.
A madadin dukkanin abokan aiki na wannan tasha, musamman Mansur Ibrahim Dawan da kuma shugaban sashen injiniyanci, akwai Zainab Bashir, Saratu Abubakar, Khadija Jamilu Daza da kuma sauran abokan aiki baki ɗaya, Sabi Hassan Sabon Garin Yan Doton Daji da Kasim Malama Sufa da kuma Injiniya Musa Ɗalla da Rawaya da kuma abokin aiki na tafiyar gudanar da wannan aiki na Basan na mutum. Muna godiya ƙwarai da gaske. To a madadin kowa da kowa, ni Suleiman.